Allah ya baka yawan rai. Allah ya taimake ka.
An gaishe ka waziri, sarki na godiya.
An gaishe ka sarki. Allah ya ƙara ma lafiya.
An gaishe ka sarkin fada, sarki na godiya.
Waziri.
Allah ya taimake ka.
Ko kai ko sarkin fada, tunda mun samu labarin cewa liman ba shi da lafiya.
Wannan gaskiya ne.
Allah shi ba liman lafiya.
Amin sun mu amin.
To sai a buɗe mana wannan wuri da addu'a, saboda ba za mu yi zaman fada a fara a tashi ba yi addu'a ba.
An gama mai martaba. Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fatiha.
Al-Fatiha.
Waziri.
Allah ya baka yawan rai.
Wai me yake faruwa a gari na ne?
Komai daidai yake tafiya mai martaba, amma akwai tsogumi kaɗan a kanka.
Hattara dai, a gaban sarki kake.
Ban gane ba, me ke faruwa? Fahimtar da ni.
To waziri, sarki na buƙatar ƙarin bayani. A yi bayani.
Wato Allah ya baka yawan rai, batu ne akan ‘yarka Gimbiya.
Me ta aikata kuma? Ko ta yi wani abun ne daban?
Mutanen gari sun fara ƙorafi akan ‘yarka Gimbiya. Ta kai munzalin aure, amma har yanzu ta ƙi fitar da mijin aure. Wanda yin haka ba girmanta ba ne, kuma zai zubar da mutuncin masarauta. Ya mai martaba.
Wato ni ma abun yana damuna, kuma yana raina. To amma yanzu menene shawara, waziri?
To Allah bai, a koma gida a samu zama da Gimbiya, a ji menene ra'ayinta akan aure.
To babu damuwa waziri, za mu koma mu matse ta. Sarkin fada, baka ce komi ba, sai kai mana addu'a.
To sallallahu alaihi karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة.
To, mai martaba zai shiga gida.
Ya Allah.
Assalamu alaikum mai martaba.
Fulani. Fulani dakata, dama akwai magana nake so mu tattauna da kai. Dawo nan, dawo nan, dawo Fulani. Dama akwai maganar da muka tattauna a fada dangane da yarki Gimbiya. Ke san tun da Allah ya ma mahaifiyarta rasuwa, ke kika rene ta tun tana ‘yar ƙarama har kawowa girmanta, tun bata san wace ce ita ba. Kuma na san tsakanin ku mata dole ba za a rasa 'yan maganganu tsakaninku ba, musamman waɗanda sun shahi lamarin aure. Mutanen gari sun fara tsogumi akan Gimbiya cewa wai har yanzu bata fitar da mijin aure ba, kuma ta kai manzalin da ya kamata a ce an aurar da ita. To ni ma abu yana ci min tuwo a ƙwarya, sai gashi mutanen gari har sun fuskanta sun fara maganganu a kai. Abun bai man daɗi ba. A ce kamar ‘yata Gimbiya an je ana magana ta a fada cewa wai bata fitar da mijin aure ba. To yanzu na yanke shawarar cewa zan tambaye ki Ko kun taɓa maganar wani saurayi da ita wanda yake neman ta, ko ba ku taɓa ba? Shi abin da nake so in ji daga gare ki shine dalilin da yasa na tsaye da ki.
Allah ya baka yawan rai. Tun da nake da Gimbiya ba ta taɓa man magana aure ba ko saurayi, ita dai karatun ta sa gaba.
To wai yarinyar nan ko dai aljanu sun shafe ta. To amma kiramin jika ne.
Ab! Ranka ya daɗe. Fitarka kenan zuwa fada an ka aiko ma jekadiya da maganar rasuwa can ƙauyensu, kuma ni ba ta dama ta tafi.
To, subhanallah. To Allah ya ji kan waɗanda suka rigaye ni. Yanzu tunda ba ta kusa, tashi zaki ki je ki kira min Gimbiya. Ina so in yi magana da ita.
To, yanzu ta shigo gida, barin ta in dibo ko tana ɗaki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Sun yi nisa. Aka ce mutum bai iya zama sai da gida. Allah sa mu aje abin ga lafiya.
Ya babana, Allah ya baka yawan rai, an ce kana nema na.
Wato ba komai yasa na ce a nemo ki ba ki zo yana kiran ki sai saboda dalili guda. Abu ne wanda ya daɗe yana ci min tuwo a ƙwarya, wanda ya daɗe yana damuna ban yi magana ba, ya kai yanzu mutanen gari har cikin fada a yi ƙulili a gaya man ne ba za a iya ba, sai gashi magana ta akan magana aure. Duk sa'anninki a garin nan sun yi aure, wasu kuma sun fitar da miji, wasu har da 'ya'ya. Amma ke har yanzu baki fitar da miji ba. Tunda Allah ya yi wa mahaifiyarki rasuwa, ke kaɗai ce 'ya guda wadda Allah ya bani kuma wacce nake alfahari da ita. Shin a shekarun nan nawa ba ki so a ce kin yi aure na samu jika wanda ko bayan babu raina zai riƙe man masarautar nan? Tunda ke 'ya mace ce, ba za a baki mulkin wannan sarautar ba. A rashin lahiyar da take damuna, in faɗi in tashi in warke in gungura in je fada, da a ce namiji ce ki, da yanzu na daɗe da yin murabus na baki kujerar. To magana ce akan aure. Ko kin fitar da mijin aure cikin waɗanda suke neman ki, wa kike so za ki aura?
Allah ya baka yawan rai ya babana. Ba wai auren ne ba ni so ba, har yanzu ban samu kalan mijin da nake so ba.
A'a. To ke ga mutane a gari da wajejen gari, 'ya'yan sarakuna da 'ya'yan masu kuɗi, 'ya'yan attajirai, ki ce baki samu mijin kalan wanda mijin da kike so ba, to wane kalan miji kike so ki aura? 'Yata?
Ya abbana, ban son talaka, ban son mai kuɗi, ban son sarki ɗan uwana ko ɗan sarki. Na fi son wanda zai iya raba naira 17 gida biyar ba tare da ya rage ko naira ba.
Maganar banza, maganar wofi. A haife ki kina 'yar sarauta, 'yar arziki, gidan arziki, ki ce wai ba ki son mai kuɗi, ba ki son attajiri, kuma ba ki son basarake irina ko kuma ɗan sarki, sai mai iya raba naira 17 gida gida nawa ne ma?
Gida
Gida biyar ba a raga komai ba. To ko ni da nake mahaifinki ina iya raba su? Maganar banza. Aji abin da take faɗa. Wannan maganar banza ce, ko dai bakin ku guda.
A'a, ni ba ruwana, a dai haƙuri mai martaba, a lallaɓa ta.
Ke ta shi ki bani.
Allah ya huci Na wuce.
Wannan maganar banza ce. Wannan maganar banza ce.
Allah ya
Ya za a ce yarinya ta ce wai ki mata shi.
Kimtsi da kyau, mai martaba ya zo. Gyara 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 kimtsi da kyau.
Barka da isuwa mai martaba.
Allah ya baka yawan rai. Allah ya taimake ka.
Barka da rasuwa mai martaba. Allah ya ƙara ma yawan rai.
Ina mai baƙin cikin sanar da ku cewa ina cikin ɓacin rai.
Alƙara ba sarki haƙuri.
Saboda ‘'yata Gimbiya ta ɓata min rai bisa tattaunawar da muka yi da ita. Maganganu marasa daɗi. Ta yi maganganu ɗin da ban ji daɗinsu ba, kuma masu ɗaure kai da rikitarwa.
Yau. Allah taimake ka, ni ka faruwa.
Gyara kimtsi da kyau, mai martaba.
Wato, wannan yarinya ce Gimbiya da na je ne mata magana aure, muka tattauna da Fulani da kuma ita Gimbiya. Sai take gaya min cewa wai ba aure ne ba ta so ba, kuma tana so ta samu mijin aure. Amma har yanzu ba ta samu kalan mijin da take so ba. Saboda ita ba ta son mai kuɗi, ba ta son attajiri, ba ta son basarake ɗan sarauta, jinin sarauta irin ta, kuma ba ta son talaka.
Allah ya baka wani rai, to sai wa? Ai wa'an ga da kan waɗi duk kalata ne, to sai wa ta kaso?
Ai wannan magana banza ce da yofi. Yarinya za ta mishe mu ƙananan yara da girman mu. Abin da ta faɗa shine wai sai wanda ke iya raba naira 17 gida biyar ba tare da an raga komi ba, to shi za ta aura. To Allah na koma na tuba, mu tun kaka da kakanni ba mu san wannan ba. Mai raba 17. To kun ji abin ta faɗa. Menene shawara?
Ai daidai mai martaba, Gimbiya ta zo da harkar ilimi. Kamata ya a sa gasa mai martaba. Duk wanda ya ji yana iya ya auri Gimbiya.
Na ji wannan sarkin fada. Kuma shawarar ka za ta karɓu. Ina ganin gasar za a saka. Amma ban tunanin cewa magana nan da Gimbiya ta faɗa ko tana da niyyar aure ne. Tana so ta yi wasa da hankalin mutane. Amma bari mu sa gasar. Don haka, waziri, a yi magana da Sankira, ya je ya yi shela a cikin gari, ya sanarwa da mutanen gari cewa Gimbiya ta tashi aure kuma ga abin da ta ci. Ba ta son mai kuɗi, ba ta son talaka, ba ta son attajiri, kuma ba ta son basarake irinta. Wanda take so shine wanda zai iya raba naira 17 gida biyar ba tare da an raga komi ba. Idan Allah ya sa ya samu nasarar rabawa, to za mu ba shi Gimbiya ya aura tare da wasu abubuwa da za su biyo baya.
Sankira,
Allah ya taimaki waziri.
Ka ji abin da mai martaba ya faɗa, to a je a aiwatar.
An gama. Ye kuwa jama'a gari, sarki ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku, ya ce a gaya muku batun auren gasar auren yarsa. Ta ce ba ta son ɗan mai kuɗi, ba ta son talaka, ta ce ba ta son sarki ɗan uwanta.
Ta ce sai mai iya raba naira 17 gida biyar ba tare da an raba komai ba. Alaba mai rabo sa'a.
Yau majalisa kuma ba kowa. To, shikenan, bari in zanna in jira su. In gani ko
The MTN number you are trying to call is currently switched off.
Ga lamba garo. Yayi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam Musa.
Ah, kai. Ya ake ciki?
Lahiya lau, kai ka matsa ma kana ta hawa ana sallama ba ka jin
Matsala na kan samu, ka san ban ji akai ba. Ka zanna mana.
To. Malam Musa.
Wallahi ai ba wai waƙa ce nika sha ba, kawai yana dan shan wa'azo za na irin na malamai, ka san dole yanzu sai da wa'azi.
Sai da wa'azi yanzu.
Tun ɗazu na zo nan ba ku zo ba. Ya ake yi?
Ni ma ta wani abu ya riƙe ni, shi yasa haka mai sauran karasuwa ba.
To bai da matsala. Ai ka san komai dai lokaci insha Allah. Ai ni yanayin rayuwa yana ban mamaki. Yanzu hanan nake gani ga media. Kai, wannan manya suna yin sama da
A'a. Ai ni siyasa zan koma ko in koma makaranta in ci gaba da karatu na. Chemistry ɗina.
To ina ganin gaskiyar magana haka zai. Gaskiya ni ma da hali nika samu. To gaskiyar magana zan koma karatu na ne na addini, in koma makaranta kawai zai fi.
Ka ji ustazu. Kana sa ƙananan kaya kana shaska ka. Kana cewa kai ustazu ne.
Ai ba haka nan abun yake ba. Abun ga zuciya yake. Ka gane ko? Abun ga zuciya yake.
Yanzu ne mu ba wannan magana. Mu je ni ma ya nusa.
To shikenan.
Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin tashar mu mai suna Damuna TV. Idan shine wannan farkon zuwa ka yi subscribing, ka danna alamar ba za mu sanar da kai shirye-shiryen mu da zaran mu
an fara. Assalamu alaikum masu kallon mu, musamman masu kallon fina-finan mu da kuma comedy din mu da kuma tunatarwa mu faɗakarwar da muke yi a koda yaushe. Sunana Masawar Dan Masani Shinkafi.
Sunana Sadiya Musa, wadda kuka fi sani da SDY.
Assalamu alaikum, sunana Abdulkarim Sani wanda an sani da Abdul Tela.
Assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Sumayya Ahmad.
Assalamu alaikum. Sunana Hakima Yahya Shinkafi.
Ina farin cikin sanar da ku sabbin shirye-shiryen mu da ke karasowa nan ba da daɗewa, kamar su Barawon Zuciya, Riko ko Reno da kuma Nadiya Yar Sarki. Waɗannan fina-finai sun ƙunshi faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa da kuma wa'azantarwa. Waɗannan fina-finai sun fito ne, akwai masu dogon zango a cikinsu, akwai masu gajeren zango da izinin Allah, kuma na san za ku ji daɗin su.
Damuna Film Production. Ku yi mana subscribe.
Sannan ku danna alamar ƙararrawa. Za mu sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.